Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat, kashi na 33. Bauchi. Suna ofis ɗin VC lokacin da Dean da wasu lecturers suka shigo. Guri suka samu suka zauna. Dean ya gaisa da su sannan ya ce, "Kai ne wanda muka kira?" Zayan ya girgiza kai sannan ya ce, "Fawaz ne, kamar yaya yake a gurinta?" Hanki ya saka ya goge hawaye sannan ya ci gaba da faɗin, "Ni ne mijinta." Mahaifinsa kallonsa kawai yake yi, ya ƙi tanka masa tun sanda ya fara kuka. Haƙuri da ta'aziyya suka yi masu, sannan suka miƙe dan za su saka hannu su karɓi gawa sannan a haɗa su da mutanen da za su tafi. Suna fitowa daga ofishin a lokacin Sultan ya ƙaraso da sauri. Fuskarsa sharkaf da hawaye ya riƙo daɗin Zayan. "Kai ne mahaifin Amatul Ahad?" Ya furta lokacin da wasu hawaye ke ƙara fitowa daga idanunsa. "Ni ne, amma ku yi haƙuri, a yanzu addu'ar ku kawai take buƙata. Ina son zan biyo ku domin ina so na raka Amatul Ahad har makwancinta." Ya ƙarasa magana yana sakin wani kuka. Dadi da kanshi ya riƙo sa suka ƙarasa har cikin mota. Yana ɗan buga bayan shi alamar rarrashi. Marwan kuwa komawa suka yi cikin mota shi da Sabrina, wadda ita ma bata bar kuka ba. Abin ya bawa Dadi mamaki yadda ya ga mutane suna ta kuka kamar ransu zai fita. A kiɗime ya miƙe tsaye, Dadi ya ƙara riƙo sa, "Na shiga uku, kar Fawaz ya zauce fa." Kallon Mamma yayi sannan ya ce, "Ni babu zaucewar da nai, so kuke a kai Amatul Ahad makwancinta ba tare da na ganta ba? Me yasa za ku hana ni fita?" Ka yi haƙuri, da sun dawo za mu je. Ka yi haƙuri, da sun dawo za mu je, ka ji? Dadi ya faɗa cikin rarrashi. "Dadi, ina ganin mu yi masa allurar bacci saboda ƙwaƙwalwarsa ta samu hutu." Sumayya ta faɗa tana goge hawaye. "A'a, idan har aka masa allurar bacci ba a yi masa adalci ba, domin za ya tashi ne a lokacin da aka riga aka binne Amatul Ahad," cewar Ramlat. Cikin fushi Sumayya ta ce, "To so kike yi ya samu taɓin hankali?" "Ba so nake ba, amma ke kanki kin san idan aka masa allura ai ba a masa adalci ba. Kowane hali yake ciki a bar shi kawai." "Oh, na kamar ba son shi kike ba. Wanda ya mutu ai ya riga ya mutu. Wanda ke rayen shi ke so shi ma ya mutu? Ai ke kan baki isa ki ce min kin fi ni son Yaya Fawaz ba. Ke dai kawai kina kishi ne saboda Amatul Ahad, kuma abu ne mai wuya Yaya ya manta da ita a rayuwarsa. Ya kamata ki fahimci haka." Duk wannan hayaniyar da suke yi, Mamma da Dadi na kallon sun zuba masu ido amma ko a jikinsu. Sumayya ce ta sake faɗin, "Idan kina son shi ai ba za ki ƙi goyon bayan a yi masa allura ba. Ke kuma idan kina son shi ai ba za ki ce a yi masa allura ba, tunda kin san wace ce Amatul Ahad gurin Yaya Fawaz. Ke dai kishi kawai kike yi." Sai lokacin Dadi ya fitar mana daga ɗaki. Sai ku ci gaba da faɗan naku. Cikin fushi yayi maganar, aiko duk suka yi shiru. "Kuna ganin halin da muke ciki amma kun zauna gaban mu kuna faɗa?" "Yi haƙuri Dadi," Sumayya ta furta a sanye. Ita kwa Ramlat kai ta juya cikin ɓacin rai. Bayan wasu awanni, kafin ka ce me, gidan su Ahmad Latini ya cika da jama'a, dangi ta ko'ina sun zo. Baiwar Allah tana da dangin mahaifi amma aka rasa wanda zai share mata hawayenta. A bedroom ɗin Dadi aka ajiye gawarta kafin a yi mata wanka suka shigo. Gabanta Dadi ya durƙusa ya buɗe fuskarta. Fashewa yayi da kuka tare da faɗin, "Ki yafe min Amatul Ahad, duk abin da na aikata san ban san na yi ba. Ban zamo adalin uba a gare ki ba. Duk abin da kika yi na yafe maki duniya da lahira. Allah ya ji ƙanki da rahama ya kuma kyautata makwancinki. Ba zan taɓa manta ki a rayuwata ba. Kina da haƙuri da kuma tarbiyya. Ba zan taɓa barin wannan zaluncin da aka miki ba. Dole zan ɗauki mataki akan wanda ya raba ni da ke. Dole zan ɗauki mataki akan wanda ya raba ni da ke." Zayan da ke gefe ya saddar da kai ya rufe fuskar shi da hanki. Yayin da Sultan yana gaban gawar shi ma ya kasa magana sai hawaye kawai. "Ga wannan takarda a hannunta aka fitar da ƙyar," mahaifin Zayan ya furta tare da miƙa wa daɗin Amatu. Ware takardar yayi, rubutunta ne da capital letters. "Ina ƙaunar ka daɗi na. Na san kai ma kana so na." Shine abin da ta rubuta. Yana gani ya ƙara fashewa da kuka yana kallon gawarta. Amatu shine sallamarsa cikin ɗakin. Da sauri ya ƙarasa, "Amatul Ahad, me yasa zaki min haka? Kwana 2 kacal zaki ƙara min in kira ki. Tuni na manta da fushin da nake da ke. Na yi haka ne don ki gyara kuskuren ki. Amma shine kika mutu. Baki min adalci. Don Allah ki tashi ki ƙaryata su please." Dadin Ahmad Lahad ne ya riƙo sa tare da faɗin, "Ka yi haƙuri, ba a wasa da mutuwa. A yanzu addu'ar ka take buƙata. Ba zan taɓa mantawa da mutuwar ta ba har abada." Ya furta yana kukansa a fili. Duk da daɗin Ahmad Lahad cikin damuwa yake ga rashin lafiya, amma haka ya daure yana rarrashin Fawaz da kukansa ya fi na kowa a gurin. Mahaifinsa na tsaye.
Ya ma rasa me zai yi. Ko shi ne mijin nata? Daddy ya furta a raunane. Ba shi ba ne, amma shi ne wanda ya ɗauki nauyin ragamar rayuwarta. Shi ne wanda ya nuna mata kulawa bayan kowa ya guje ta. Sai lokacin Fawaz ya yi magana bakinsa na rawa. Ya kamata mu ɗan ba da guri don a yi mata sutura a kai ta, domin yamma na ƙara yi, cewar Daddyn Zayan. Ina za ku kai ta? Kabari? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa yarda a kai Amatul Ahad cikin ƙasa a binne ta kamar mara gata. Ka haukace ne? In ba a kai ta ba, to wane gata kake so a yi mata? Bayan wannan, so kake a bar ta a gida ta ruɓe? Ruɓewa, ya maimaita kalmar. Daddy, yanzu Amatul Ahad ɗin ce kake cewa za ta ruɓe? To ni ba zan yarda ba. Ni ku bani ita in ajiye ta a gurina. Na san ni ba zan taɓa ƙyamar ta ba. Ko me zai same ta, kuma ba zan taɓa bari ta ruɓe ba. Har Daddy zai yi magana, sai mahaifin Amatul Ahad ya ɗaga masa hannu tare da cewa rabu da shi. Hannunsa ya kamo sannan ya ce, ina so na tambaye ka. Ɗaga masa kai yayi kamar ƙadangare. Ɗana, ka yi haƙuri, mutuwa ba ƙarya ba ce. Ina annabawan Allah da sahabbai duk sun rasu. Don haka mu ma da kake gani a nan duk sai mun tafi. Ka ba wa zuciyarka haƙuri. Kada mutuwar Amatul Ahad ta zauta ka. Dukkanmu mun yi rashi, amma ta fi buƙatar addu'ar mu a halin yanzu. Mu je na raka ka yi alwala. Miƙewa ya yi da niyyar tafiya, amma a gurin ya zube ya suma. Suna tsaye a waje, Sultan ya kalli Marwan ya ce, ba zan taɓa manta da Amatul Ahad ba, amma duk yanda na kai da jin mutuwarta, sai gashi na ga wanda ya fi ni. Fawaz ko? Marwan ya yi magana a sanyaye. Eh mana, gani ne yanda ya ji mutuwar, ko mijinta bai fi shi ba. Na ga alamar hakan. Allah ya ji ƙanta da rahama. Amin ya Allah. Bayan kwana 3. A kwanaki 3 da rasuwar Amatul Ahad kuwa, kullum sai Fawaz ya ziyarci kabarinta, ya sha kukansa, shi kusan ma a can yake nashi zaman makokin. Tana hawaye ta kalli Daddy ta ce, ya kamata ka yi wani abu a kai, kar ɗana ya haukace don Allah. Babu abin da ya samu Fawaz, yana cikin hankalinsa, damuwa ce kawai ta yi masa yawa, amma a hankali zai warware. Mutum mai hankali yana tafiya cikin kabari ya zauna, wannan wani irin abu ne? Ko mijinta bai damu har haka ba, shi ai ya fi mijinta ma, domin kuwa bai ƙarasa maganar ba sai ga Fawaz ɗin ya turo ƙofa ya shigo. Har zai wuce su, Daddy ya kira sa, dawowa ya zauna ƙasa tare da tanƙwashe ƙafafunsa. Cikin tausayawa Daddy ya kalle shi. Ya wani rame ya yi baƙi. Kana kallon sa zaka san damuwa ta yi masa yawa. Fawaz, na san kana jin rasuwar Amatul Ahad har cikin ranka, amma ya kamata ka daure ka yi haƙuri. Gashi yanzu har an shafe makoki, amma kai ka ƙi dawowa hayyacinka. A yanzu addu'arka take buƙata, ba zuwa kabarinta kullum ba. Hawaye na zuba a idonsa ya kalli Daddy ya ce, Daddy, ina ji ina gani kuka binne ta, kuma yanzu ma kana ƙoƙarin hana ni zuwa gare ta. A can ma da an yi magrib masu gadi suke koro ni, ko ba na so. Kuka Mamma ta fashe da shi, tare da saka hannu tana goge hawayen. Ba kuka zaki masa ba, addu'a da kuma nasiha. Fawaz, ka je ka yi wanka ka fito, na baka abinci da kaina. Ni ba na jin yunwa. Daddy, Amatul Ahad ba ta ci komai ba. Me kake tunanin ni zan ci? Tashi ya nufi ɗakinsa yana tafiya kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Gaskiya ba zan yarda ba in bar Fawaz a cikin wannan yanayin. Kada ya samu taɓin hankali. Zan ɗauke shi mu tafi Nijar a nemo masa maganin Hausa, tunda na asibitin ya ƙi. Ni ma na yi tunanin hakan, to amma sai na ga gara mu ɗan tsaya mu gani zuwa wani lokacin. Kana nufin na tsaya har zuwa lokacin da zai fara hauka tuburan? Gaskiya ni kam zan nema masa magani tun kafin abin ya yi tsamari, kafin abin ya yi tsanani. Yau duka duka kwana nawa da rasuwar tata? Dole sai a hankali zai samu nutsuwa. Kar mu fara ɗora sa akan maganin da ba na ciwon shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mamma ta sake faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Fawaz ya furta tare da miƙewa tsaye. Mutane biyu ne suka riƙe sa suna ƙoƙarin maida shi inda ya tashi. Ya fara nuna cikin ƙofar da hannu, Daddy, ga ta nan ta shigo tana faɗin wai mu tafi. Daddy kallon malam yayi sannan ya ce, tun ranar da yarinyar nan ta rasu bai ƙara samun kwanciyar hankali ba. Kullum cikin zuwa kabarinta yake, yanzu kuma da muka hana shi, wai ta fara masa gizo. Addu'o'i malamin ya a cikin ruwa sannan ya miƙa wa Fawaz ya ce ya sha. Har ya gama shan ruwan bai buɗe ido ba. A wane yanayi kake ganin ta? Sai lokacin ya buɗe idanunsa da tun ranar da Amatul Ahad ta rasu ba su ƙara dawowa yanda suke ba. Ya kalli malam ya ce, Malam, na san Amatul Ahad ta rasu kuma ba za ta taɓa dawowa ba. Na san kuna kallon abin da nake a matsayin zautewa, amma a zahirin gaskiya na saka ta a rai, shi yasa har nake ganin kamar tana yi min gizo. To amma ya kamata ka cire abin a rai, ka Kai mata addu'a. Na yi wa Amatul Ahad laifuka da dama. Ban sani ba ko ta yafe min ko bata yafe min ba. Ta ina zan same ta in roƙe ta gafara? Sai kuma ya fashe da kuka sannan ya riƙe Daddy. Duk wani hali da ta shiga, ni dai nake zama sanadi. Ta yaya zan samu kwanciyar hankali? Ban mata adalci ba. Daddy, shikenan ta rasu ba. Babu wani buri da ta cika. Alfarmar da nake son ka yi min, don Allah ina so ka bar ni in ci gaba da zuwa kabarinta. Kanshi ya kifa da gwiwa ya ci gaba da kuka. Don Allah ka yi haƙuri Fawaz, kada kai ma na rasa ka, please Fawaz. Mamma ta yi maganar tare da fashewa da kuka. Idan kina kuka, ta ya za mu rarrashe shi ya daina? Haba yallaɓai, kana ganin yadda Fawaz ya koma. Ban yi tunanin sanda yake wa yarinyar nan har ya kai haka ba. Don Allah ni dai ka bar ni kawai in kai shi Nijar. Malam ne ya kalle ta cikin nutsuwa ya ce, ba na so ki kai shi irin wannan guraren, domin za a riƙa cewa aljanu ne, a yi ta banka masa magungunan da ba na ciwonsa ba ne, ko kuma a haɗa masa har da ɗauri. Kin ga za ku kashe kuɗaɗenku ne kawai a banza. Kun ga kenan kun ɓata biyu ɗaya bata gyaru ba. Kallon Fawaz ta ƙara yi sannan ta kalli Malam. Yanzu haka za mu yi ta zama da shi har ciwo ya kashe shi? Babu wanda zai mutu sai lokacinsa ya yi. Zan ba shi magunguna da za a riƙa amfani da su. Addu'o'i ne zan masa da tofi a ruwa, sai na shafawa da na hayaƙi. Ko ma mene, da izinin Allah zai samu lafiya. Ta ɓangaren Ramlat da Sumayya kuwa, suna zaune a falo tunda malamin ya zo aka ce su fita daga ɗakin. Ramlat kam duk ta haɗe rai ba ta dariya. Sumayya ta kalle ta ce, wai me ya same ki? Na kamar kina gaba da ni tun ranar da na ce a yi wa Fawaz allura. Shiru Ramlat ta yi bata tanka mata ba. Sumayya ta ci gaba da cewa, Ramlat, kin san ko kafin Amatul ta rasu bana kishi da ita, bare bayan rasuwarta. Kina kishi da ita mana. Ni ban ce a dawo da maganar baya ba. Ta riga ta wuce. Amma idan haka ne, bai kamata kina gaba da ni ba akan abin da bai kai ya kawo ba. Anty Sumayya, ni yanzu ciwon Yaya Fawaz shine damuwata. Idan ma kina tunanin gaba nake, to kin yi kuskure. Tana gama faɗa tashi ta bar gurin. Da ido Sumayya ta bi ta cike da jimami. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.